بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikibatun min Tarikh, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shi ne darasi na 20 da nawa? 24. Afwan, darasi na 40 to. Darasi na 40, eh. Za mu tashi ma'arikatu Siffina. Ma'arikatu Siffina. Muna 31? Ok. 30. Ƙala, yanzu sai ya ce, la budda ayyu baya'a Mu'awiyatul ana. Yace yanzu kam Mu'awiya dole ne yanzu shi mubaya'a. Eh, dole ne shi mubaya'a yanzu. Wajahaza jaish, ya shirya rundunar yaƙi limuqatalati Mu'awiya, domin yaƙar Mu'awiya. Aw yubayi'a, ko dole shi mubaya'a. Kenan ko shi mubaya'a ko a yaƙe sa. Fa kharaja Aliyun, Sayyidina Ali haka ya hita bi jaishin, da rundunar yaƙi, qiwamuha, adadinta 100,000, su 100,000, mayaƙan da yawan su 100,000, Sayyidina Ali ya fita da su ila Siffina, zuwa ga Siffina, fi Sham, a cikin ƙasar Sham. Falamma sami'a Muawiya, lokacin da Muawiya ya ji bi khuruj Aliyin, fitowa wadda Ali, Sayyidina Ali yayi, ila qitali, zuwa ga yaƙarsa, sa'ida al minbara, sai taka minbari. Shi Muawiya kenan ya taka minbari domin ya sanar da al'umma cikin yanda ake. Wa qala, Muawiya ya faɗa ga mutanansa, yace: inna Aliyan, lalle Ali, nahada ilaikum fi ahli Iraqi, ya kamata a yi. Fadaraba nasu bi adqanihim ala sudurihim. Mutanen da ke cikin masallaci gaba ɗaya da sun ji wannan magana, sai sun ka buga haɓoɓinsu akan gabansu. Ma'ana kamar mutum shina zamne sai ya sunkuyar da kai, yanzu kaga haɓa za ta bugi mi, za ta bugi ƙirjinsa. Yawa, kamar irin in ka ga abin da ba ka son gani, ko in ka ji magana da ba ka ji daɗin ta ba, sai ka sunkuyar da kai kana subhanallah, kana juyayi wannan magana da ka ji. To haka ne suna jin wannan magana, wa daraban nasu bi adqanihim ala sudurihim, sai mutanen da ke cikin masallaci sun ka buga haɓoɓinsu akan irozansu. Mun dai gane ma'anar ko? Faqama zul kalam, zul kala, wanda ake kira zul kala'a alhim yariyu, sai ya tsayu, yana da cikin mayya mayya cikin mabiyan Muawiya. Faqala, ga abin da ya faɗa ga Muawiya, yace: alaikar ra'ayu, Muawiya, kai ne yuƙa, kai ne nama, ra'ayi yana a kanka, duk yanda ka zartar. Wa alainal fi'alu, mu ku abin da yake akan mu mu aikata. Kai za ka zartarwa ka ce kaza za a yi muku mu aikata. Kaga biyayya, tsabagen biyayya. Wannan shine tsabagen biyayya. Kusan ba a samu masu yin da'a ga biyayya Kamar wannan mutanen Muawiya. Sam'an wa ta'a, nan na san lalle suna so ne. Mutanen Sham suna son jagorancin Muawiya. Kaga ba wata rigima. Wannan su sukut, mutane sun kai shiru. Sun yi shiru, wannan shine kawai ke magana. Yace duka taron mutanen da ke nan, su abin da an nasu ka ce sai su yi, amma ra'ayi duk yanda ka zartar, ra'ayi na gare ka. Kun ji nasu ko? To sai ɓangaren Sayyidina Ali. Wa amma Aliyun, amma Sayyidina Ali faqad sa'ida al-minbara, shi ma taka minbari fil Kufa, can garin Kufa. Faqala, sai ya faɗa ba'ada an hamidallah, bayan yayi godiya ga Allah, wa asna alaihi, ya yabo ga Allah, ya ce musu inna Muawiya qad nahada ilaikum fi ahli Sham. Muawiya yana nan ya to zuwa gare ku a cikin mutanensa na Sham, ma'ana ya to tare da su zuwa ga yaƙakku. Famar ra'ayu, menene ra'ayinku? Yaƙin za a yi ko me za a yi? Suna ji wannan magana, fa adabba ahlul masjidi, ko da an ji ahlul masjidi adabba, fa adabba, ma'ana shi kamar ce irtafa'at aswatuhum, sun ɗaga sautukansu, ma'ana ko da ajima wurin abin da ya ruɗe, abin da harguwa ta ruɗe, kowane shi na da ra'ayi kin, kowane yana da abin da zai faɗa. Ya ƙuluna, ga abin da suke faɗa kenan, ba mutum guda ba. Ya ƙuluna, kowane daga cikinsu ga abin da yake faɗa. Ya amiral mu'minin, ar-ra'ayu kaza, ar-ra'ayu kaza, kaza mun ga ya kamata kaza, kowane yana faɗin ra'ayinsa. Kai, falam ya faham Aliyun kalamahum, Sayyidina Ali bai fahimci ma maganar su ba, saboda wuri ya hargitse, kowane yana faɗin ra'ayinsa, kowane yana faɗin ra'ayinsa. Sayyidina Ali dole ya sauko da bisa minbari, wa huwa yaqulu, ga abin da yake faɗa, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai mala ya ce fa zaka, waɗancan da anka baka labari mutanen Sham, shine halu ahli Sham, shine halin mutanen Sham. Kun ga yadda sun kai da'a, sun ka miƙar da al'amari ga jagoransu shine Muawiya. Wa hadha, wannan ko bayani da anka baka yanzu nan, halu ahli Iraki, shine halin mutanen Iraki. Fa ahlu Sham, mutanen Sham inda Muawiya yake, kanu sun kasance ahla ta'atin, ma'abuta da'a ne, wa ahla jadalin, kuma ma'abuta ƙarhi ne na zartar da hukunci duk abin da shugabansu ya faɗa, kuma ga ƙarfi na jiki. Wa ahlul Iraki, su ku wannan mutanen Iraki, kanu sun kasance ahala fawda, ‘yan hirgitsi ne kawai, ‘yan kuwa. Ya ce ƙaumun abin nan fawda, kama a ce laisa lahum ra'isun, kama wanda ba su da jagora, ba su da ɗa'a na biya jagora, kowane yana da abin da zai faɗa. To wannan ya ake su ahlu fawda, ‘yan kuwa kawai, ‘yan matsalalu wanda dai ba su san abin da suke aikatawa ba. To haka sun kasance. Mala ya ce kama saya ati, kamar da bayanin su zai zo, za ku gano ɗabi'arsu. Wa humul ladhina, su ne waɗanda fa ba da zalika, bayan wannan ya ƙoƙa da an kai na yaƙin Jamal Siffina, qatalu Aliyan, su ne wanda sun kai yaƙi Sayyidina Ali, hatta Sayyidina Ali ba su bar shi ba sai sun kai yaƙe shi. Wa qataluhu, kuma su ne wanda sun kasance sun kashe Sayyidina Ali radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Allah wanda albarka ta ɗaukaka sun tabbata gare shi, yarda da shi. To ga Sayyidina Ali ya to da runduna tai. Mala ya ce wasala Aliyun radiyallahu anhu ila Siffina. Sayyidina Ali ya tuƙe zuwa ga kai wannan Siffina sanata 37 min al-hijra. Shekara 37 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika, wannan fi safarin, cikin wata na safar, wata na biyu na musulunci. Da an ce al-muharram sai a ce safar. Wa kana qital Ali radiyallahu anhu fi Siffina wal Jamal. Mala ya ce ya kasance shi wannan yaƙi wanda Sayyidina Ali yayi, yaƙi na wannan Siffina da kuma yaƙi na Jamal, an ra'ayin ra'ahu, ra'ayi ne wanda shi ya ga ya dace. Mun fahimta? Kun san ra'ayi daban, nassi daban. Mun fahimta ko? Shi wannan ra'ayin Sayyidina Ali ra'ayi ne nashi, wal ijtihadin, da kuma ijtihadi wanda tabannahu, ya gina sai yana ganin haka ne kamar shi, amma ba aya bace ko hadisi wanda ya tabbata ga annabi na cewa shi aikata haka. Yalla mun fahimta. Mali ya ce faqad akhraja Abu Dawud fi sunanihi. Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin sunan nasa. An Qais bin Abbadin, daga Qais da Abbadin, kala ya ce, shi Qais da Abbad kenan. Yace qultu li Ali, na faɗa ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Nace mai akhbirna, ka ba mu labari, an masiraka hadha, dangane wannan tafiyar taka na wannan yaƙoƙa. A ahadun ahidahu ilayka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai alƙawali ne wanda annabi ya yi da kai na cewa haka ya tabbata ka zartar da shi, am ra'ayun ra'aytahu, ko ra'ayi ne wanda kaga ya dace kai ka yi shi? Ka sun tambaye shi. Qala, sai Sayyidina Ali ya ce musu ma ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an, annabi bai yi alƙawali da ni ba na wani abu daga cikin irin wannan yaƙoƙa, walakinahu, sai dai ra'ayun ra'aytuhu, ra'ayi ne wanda ga ya dace, ya kamata a yi haka, in an kai haka watakila za a samu maslaha. To sai gaba ta biyu, Mala ya ce to wannan yaƙi da an kai na Safina, hal naza'a Mu'awiyatu alal khilafati? To sai na Mu'awiya wai shin yayi jayayya ne ga Ali dangane da jagoranci har ya zan wannan yaƙi ya shiga, kamar abu ne wanda shi ma yana da buƙata na ya hau wannan kujera, ko ƙaƙa an kai wannan yaƙi? Ai wannan tambaya ce mai ma'ana ko? Eh, tun da man ga jayayya ta mutum biyu ce, duk abin in ga ayi rikici to daman guda ne abba ya kama guda ba ko? Kowa ya nuna yana so, amma in ka nuna baka da sha minna hargowa minna yaƙi. To shine tambaya kenan. To ga hadisi, ya ce an Abi Muslim al-Khawlani annahu dakhala ala Muawiya, shi wannan bawa Allah ya shiga wajen Muawiya. Fa qala lahu, ya ce wa Muawiya, fa qala lahu, ya ce wa Muawiya, anta tunazi'u Aliyan, yanzu kai Muawiya kai ne kake jayayya da Sayyidina Ali? A anta mithluhu, wanda kake jayayya da shi kai ma kamar irin shi ne, kai ma ka cancanta ne akan wannan jagoranci, shi yasa kake wannan jayayya da shi, kana son kai ma ka wannan kujera ko a'a? Fa qala Muawiya, sai Muawiya ya ce la wallahi, wallahi ba haka ba ne. Yace inni la'alamu, ni ina da sanin anna Aliyan, cewa Sayyidina Ali afdalu, shine falala, wa ahqqu, shi ya cancanta, bil amri, da al'amarin jagoranci he da ni. Kaji kenan zancen jagoranci ba shi a gaba gare shi ba. To kamar an tambaye to jayayyan me yasa ake wannan rikici? Yace walakin, sai dai abin da yasa haka, ya ce alastum ta'lamuna, shin ku ba ku san da cewa anna Uthman, Sayyidina Uthman, qutila mazluman, shin ba ku san da cewa Sayyidina Uthman an kashe shi ne ta hanyar zalunci? Kun san da ko ba ku sani ba? Wa ana Ibnu ammihi, to ni ɗanwan babansa ne, kenan da ni da Sayyidina Uthman uwayenmu wa da ƙanina, wazara muke ɗiya maza kenan. Kenan shi ƙanina ƙanan Sayyidina Ali ne, abin nan Sayyidina Uthman, ko kuma wa Sayyidina Uthman ne. Kenan in baban shi ne wa, to kenan Muawiya shi ne wa. In baban Sayyidina Ali ne wa, abin nan Uthman, Sayyidina Uthman shine mi, shine wan shi. Yace to ana aqlubu damihi, ni ina mai nema ne dangane da jinin Sayyidina Usman. Ba wai jagoranci a gaba garan ba, a'a, a kwato haƙƙin Sayyidina Usman da an kashe kishin gilla shine kawai. Fa'atu Aliyan, ya ce dan haka ku zo ma Sayyidina Ali, in ji Muawiya, sako na zai ba su in kuna son huta ta mutu kenan. Fa'atu Aliyan, ku zo ma Sayyidina Ali, fa qulu lahu, ku faɗa gare shi, mana ku faɗa wannan zance gare shi, ku ce mai mi, ku ce mai falyadfa ilayya qatalata Usman, in bai iya kashe su to ya miƙo su zuwa gare ni, a nuna min su, a miƙo su zuwa gare ni.
Au wa usallima lahul umur, ni ko sai in saki dukkanin al'amura wanga na jayayya, shikenan na ja hannuna. Da an bani waɗanga dai an gwada min su, in ba bai iya kashe su kenan a gwada mai su, shine yake nihi. Da an gwada mai su to shikenan ya miƙa al'amari na jagoranci, babu zance wani jayayya. To kamar za mu kalle su, fa'atu aliyan, sun ga zo ma Sayyidina Ali, fa kallamu, sun kai magana, kaji kaji abin da Mu'awiya ya faɗa. Fa aba alayhim, sai ya ƙi akan suna abin da yake Mu'awiya yake nema. Walam yadfa'il qatalata, bai miƙar da waɗancan wanda sun kashe Sayyidina Usman ba zuwa ga Mu'awiya. Mala ya ce kun ga fa Mu'awiya, shi wannan Mu'awiya lam yaqul innahu khalifatun, bai taɓa faɗa cewa shi khalifa ba ne. Walam yunaza aliyan khilafata abadan, bai jayayya ba ga Sayyidina Ali dangane da wannan khalifanci. Walidhalika, saboda wannan, lamma tanaza'a, lokacin da sun kai wannan jayayya, kama sai ati, kamar da bayani zai zo can gaba. Wasara tahkim, sai kasance dole, yanzu ya kasance dole sai ayi at-tahkim, a zartar da hukunci, a tsara wannan ɓangare ya kawo mutanansa, wannan ya kawo mutanansa, a tattamna a samu mahita, a tsayar da wannan, kamar da za mu gani gaba duka. To yayin da za a zartar da wannan, wa kataba hadha Sayyidina Ali, wa kataba, sai ya rubuta wasiƙa kenan, ga abin da wasiƙa ta kumsa. Yace hadha, wannan wasiƙa, ma ahada alaihi aliyun amirul mu'minina, wannan shine alƙawali wanda Sayyidina Ali shugaban mummunai yayi shi gawa ga Muawiyata bin Abi Sufyan. Cikin wasiƙa rubuta haka. To yanzu da an zo ma Muawiya da wannan wasiƙa, ƙara sai ya ce la taktub amiral mu'minina. Dan me cikin wasiƙa zaka rubuta amiral mu'minina? Law baya'atuka, aida na yi ma mubaya'a ala annaka amirul mu'minin, inda na yi maka mubaya'a na cewa kai amirul mu'minin na, ma qatartuka, aida bai yaƙakka. E ni har gare ni kai ba amirul mu'mini ba ne. Sai ka zartar da wancan hukunci na kashin gilla da an kai ma Sayyidina Uthman. Walakin abin da ya kamata ka rubuta, ka rubuta ismaka, sunanka faqat, na cewa kai ne Ali, ba amirul mu'minin ba. Wa ismi faqat, da sunana kawai ka rubuta Muawiya, ba sai ka ta zuwa wani abin nan ba. Yanzu ba an ya ga wasiƙa ba, ya karanta kuma ga abin da ya faɗa, to sai ya juyo, tun da dama in an kama wasiƙa an karanta sai ka mai da mi response, ko ba haka ba? To sun maltafata, sai shi Muawiya ya juyo ilal katibi, zuwa ga marubuci ne, shi ma ya rubuta wasiƙa akai ma Sayyidina Ali. Wa qala, sai ya faɗa ga marubucin shi, ya ce uktub ismahu, ka riga rubuta sunan Sayyidina Ali qabla ismi, gabanin sunana, li fadlihi, saboda falalarsa, wa sabiqatihi, da rigaya shi da yayi bil islam, a cikin musulunci. Kun ga shi kai ne ya tabbatar da Sayyidina Ali ya yi shi falala, ya yi shi cancanta da jagoranci, ko ba haka ba? Amma shi har yanzu shina akan bakatai, ba mulki yake so ba, shi dai son yake yi dan uwan shi da an kashe kishin gilla, to waɗancan da sun kashe shi a yi mi a hukunta su. Mun fahimta ko? Shine kawai abin da ya kawo wannan ashe ɗaya kutsa. Kaga mala ya ce walam yakun alqitalu baina Ali wa Muawiya, yaƙi bai kasance ba tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, a ce qitala yaƙi ne wanda baina khalifatin wa khalifatin, tsakanin khalifa da khalifa, ba haka ba ne abada, ha abada ba shi ba ne. A tsakanin khalifa ne da mabiyan khalifa, amma da sharadi sai an kwato haƙƙinsu. Mun fahimta ko? Bai ɗauki kai ne shi ma khalifa ba ne. Yalla mun fahimta. Walakinnal qitala, mala ya ce walakinnal qitala, sai dai wannan yaƙi da ya faru, sababuhu, sanadiyyar yin shawa, anna aliyan, shi Sayyidina Ali, yuridu, yana nihin dole ay yanzila Muawiya, dole ya sabke Muawiya, ay ya azila Muawiya, na cewa Muawiya ya sabka daga wannan manufar kenan, shine ay ya azila, ya sabka daga wannan abin nan, wannan tunanin na cewa dole a ɗauki hukunci a karkashe waɗancan, ba yanzu ba, watan magana ya sabka a kanta. Mun fahimta ko? Kenan ba lalle ba ya ɗauki cewa ay ya'zila Muawiya, ne ya sabke shi akan gwamna. Mun fahimta? Muhim ya dai sabka akan waccan magana na ya barta, ya dakatar da ita ba yanzu ba, kamar yadda bayani ya gabata. Wa Muawiya, shi ko Muawiya rafidun, yaqi lil anzil, yaƙi ne ya sabka, yaƙi ne abin da ya sauka daga wannan magana, ko yaƙi ne ya sauka daga wannan muƙamin nasa, sai lokacin da an kai mi, an kai kisasi. Gashi ma hatta yuqtala qatlatu ibn ammihi, sai lokacin da an ka kashe waɗanda sun kashe ɗan kawunsa. Ai kawu ne ake cewa ko? Oh ba kawu ko? Dole sai an kashe wanda sun kashe ɗan wan babansa ko ɗan ƙanin babansa. Au yusallimuna ilaihi, ko Sayyidina Ali in bai ya kashe su, to ya miƙo su zuwa gare shi. Da ya haka shikenan. Falam yakunil mawdu'i, to ashe kun ga ashe yaƙin bai kasance ba al khilafata na saboda khalifanci ne, kama yusha'u, kamar yadda ake tawatsa wannan bayanuka, makiya addini suke tawatsa wannan. Wa kana adadu jaishi aliyin, adadi na mayaƙan Sayyidina Ali sun kasance 100,000, su 100,000 ne. Wa kana adadu jaishi Muawiya, adadin mayaƙan Muawiya 70,000, su ko su 70,000 ne. Wa qutila Ammar bin Yasir, wannan lokaci ne an kashe Ammar ɗan Yasir. Wa kana fi jaishi Ali, ya kasance yana cikin runduna ta Sayyidina Ali. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma ya taɓa labarta cewa qad qala li abin li Ammarin, annabi ya taɓa faɗa ga abin Ammar bin Yasir, ya ce ya Ammar, ya kai Ammar, sataqtuluka alfi'atu albaghiya, haƙiƙa wadda za ta kashe ka alfi'atu albaghiya, su ne tawaga ta azzalumar tawaga, albaghiya kenan. To wasu yi tawilin cewa albaghiya ma'ana at-taliba lidami Uthman, idan bagiya kamar ma'ana shi taliba. Mun fahimta ko? Saboda yanzu kenan ya siffanta cewa tun da gashi kenan wanda sun kashe suwa ne ɓangaren Muawiya ne. To kenan kuma ga annabi ya ba da labarin cewa sataqtulaka, wanda za ta kashe ka alfi'atu albaghiya, wanda za ta kashe ka ita ce tawaga azzalumar tawaga. To kaga an ɗauka abin nan azzalumar tawaga, sai zan kenan ɓangaren Muawiya an siffanta su da zalunci. Shi yasa wasu da anka hatta shi Muawiya da anka tambaye shi dangane da wannan hadisi, ya ce fi'atun albaghiya ma'ana at-taliba lidami Uthman, a'a mene ma dai zuwa ga jinin Sayyidina Uthman. Mun fahimta ko? Wa qila al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, amma an faɗa ga Imam Ahmad bin Hanbal hadisu, wannan hadisi na cewa taqtulaka alfi'atu albaghiya, da an tambaye sayyidina abin nan Ahmad bin Hanbal dangane da wannan hadisi, mi zai faɗa? Kala ya ce la atakallamu fihi, ba zai magana ba a cikin wannan hadisi, saboda tarkuhu aslam, barin shi yahi, barin bayani akai na ka tsaya sharhi ko kuma ka tsaya mai tawili, bari wannan yahi. Ka gane ko? Yace kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya faɗa, kenan qataltahu abin nan qatalatu alfi'atu albagiya, kenan ta kashe shi alfi'al albagiya. Waskat kawai ya shiru, bai tsaya dogon sharhi ba. Mala ya ce ma'aman kana alhaqu. To ga gaba ta uku, wannan yaki da an kai ɓangaren Ali da ɓangaren Muawiya, a wane ɓangare na gaskiya ta hi? Ina ne za a cewa tare da suwa ne gaskiya take? Abu mai waya kenan. Qala Ibn al-Hajar rahimahullah, Ibn Hajar Allah shi mai rahama ya ce zahaba jumhur ahli sunna, jumhur na ahli sunna sun tahi da cewa ila taswibi man qatala ma Ali, sun tahi da tabbatar da gaskiya tana nan tare da wanda sun kai yaƙi tare da Sayyidina Ali. Amma sun ce saboda mi wa sabata, ai ya tabbata anna man qatala aliyan kanu Bughatan. Ai ya tabbata na cewa duk wanda yayi yaƙi Sayyidina Ali to ya kasance azzalimi, wanda sun ka yaƙe sun kasance azzalima tawaga. Tunda hadisi mun gani baya ko, to shi yasa sun karkatar da gaskiya ga Sayyidina Ali. Mala ya ce amma wa ma'a hadha taswib, tare da tabbatar da wannan shi da taswib, tare da tabbatar da wannan da sun kai na cewa gaskiya ta karkata wajen Sayyidina Ali, fahum, tare da wannan su malum ma gaba ɗaya Ahlus sunna muttafiquna, su yi muwafaqa, su yi ittifaqi ala annahu la yudhammu wahidun min ha'ula'i. Tare da wannan, tare da tabbatar da gaskiya da sun kai ga ɓangaren Sayyidina Ali, tare da wannan su yi kuma kai ɗaya na cewa ala annahu la yudhammu, lalle ba za a yi zargi wahidu wani ɗai ba min haula daga cikin waɗance ne ɓangaren Muawiya. Kenan su yi kai ɗaya na cewa kuma ɓangaren Muawiya ba za a zargi kowa ba, ba za a aibata kowa ba dangane da wannan. Bal ga abin da ma ya ƙulun suke faɗa, abin da ya kamata ku faɗa, ku ce lalle ijtahadu fa akhta'u, sun tahi yin jihadi amma sai sun ka kuskure. Duk wanda ya ijtihadi ya samu yin daidai, lada bi gare shi. Wajen yin ijtihadi ya samu yin kuskure, to lada guda gare shi. Kenan abin da za ku faɗa ga mutanen Muawiya kenan, su yi ijtihadi amma su yi kuskure cikin ijtihadin sun kai. Amma ba ku aibanta su ba. Mun fahimta ko? Wa qala, ga abin da ya ci gaba ya ce Ibn Hajar ya ce ittafaq Ahlus sunna, Ahlus sunna sun ittifaqi ala wujubi, akan wajabtin man'i ta'ani, na a bar yin suka ala ahadin min sahaba, kar a yi suka akan wani ɗaya daga cikin sahabbai, bi sababi ma waqa minhum, saboda abin da ya abku tsakanin su. Ba abin da annaka dama. Wannan abu da muke karantawa, ba za ka zargi wani ko ka zargi wani ba. Yalla mun fahimta, saboda mi annaka ciki? Eh, illa kawai ka roƙa musu gafarar Ubangiji. Yalla mun fahimta. Eh, to shi na malai ke nuhi. Malai ya ce walau urifal, koda ko an tabbatar da almuhiqqu minhu, ga wanda ya cancanta, ga wanda ya gaskiya daga cikin su, koda an gano wani yayi wani gaskiya, to an haramta ma, an hana maka suka cikin al'amarin da ya faru tsakanin su. Li'annahum, saboda su, lam yuqatilu, ba su yaki ba ne, illa an al-ijtihad, fati akan ijtihadi ne, kowane ɓangaren sa yayi yaki ne akan ijtihadin sa. Wa qala Tabari, Imam Tabari ya faɗa fi taqawiyati madhhaba man abin nan man nasara Ali radiyallahu anhu. Ibn Jarir Tabari ya faɗa fi taqawiyati, cikin ƙarfafa man zahaba, wanda sun ka tafi, man nasara Ali radiyallahu anhu, wanda sun ka tafi zuwa ga taimaka ma Sayyidina Ali, kenan ɓangaren ƙungiyar Sayyidina Ali. Ya tafi da cewa a law kana wajibu fi kulli ikhtilafin, da ya kasance wajibi ne akan dukkanin saɓani ya wanda yake abu kuwa bainal musulmi, tsakanin musulmi, da ya kasance wajibi ne alhurubu minhu, na cewa ayi gudu a bar wannan. Misali abin da yake nuhi Imam Tabari, da a ce wajibi ne idan abu ya shiga tsakanin wane da wane, ko wane da suwane, tawaga wane da tawaga suwane, da a ce an wajabta cewa idan abu ya shiga ayi gudu daga wannan, ma'ana a bar karkata wajen wane ko wajen wane, kai dai a sulhun ta suka ta karkace ga wajen wane kake, wajen wane kake, ka gane ko? To ya ce yawa, da a ce kenan ayi gudu na a bar, kar a tsaya goyon baya a ce wane ne gaskiya ko wane ne ko wane ne. To shine ya ce da a ce haka al'amari yake, law kana wajibu, da a ce abin da yake wajibi fi kulli ikhtilaf, cikin dukkanin sabanin da ya abku, ya qaw bainal muslimina, yake abku a tsakanin musulmi, da a ce an wajabta al-hurub minhu, na a gudana daga wannan, bilzumil manazili, na alazimci gidaje, a zo a zazzamna, karkace kai ga inda kai ga inda kai. Yace da a ce haka ne al'amari yake, lama uqima haddun, da kina ba za a tsayar da haddi ba. Yace dole in mutum yana da gaskiya a tabbatar da gaskiya, ba a cewa mutum biyu su yi abu babu mai gaskiya. Yalla mun fahimta. Eh, kuma haka ne magana shi. Inda a ce an wajab, inda haka a ce haka ne an ka wajabta, in abu ya shiga tsakaninka da wani, kawai kai dai abin da an naka ka tsayar da su, ka raba su, su bari, Kar a binciki masu gaskiya. Yace da al'amari haka ne zai kasancewa. A ya ce lama uqima haddu kin da ba a tsayar da haddi. Ai dole a gano mai gaskiya, wanda bai da gaskiya a tsayar da haddi misali akan shi, ko ba haka ba? Yace wala ubtila batilun, da abin da yake bata halaka da ba a batar da shi, da ba a cewa bata ne, da sai a bar shi kawai a tattaya haka nan cikin duhu. Yace kuma lawajada ahlul fusuqi, da ma'abuta fasikanci sun samu sabila hayya ila irtikabil muharramat, da sun samu hayya na ci gaba da aikata abubuwa na haramun, tunda ba a bincike ko ba gaba, sai dai kana banna a ce a bari, to da gobe su aikata. Amma da za ana tsayar da haddi, shi ga sa dole mutum ya kame daga aikata banna. To kaji magana da yayi kenan nan, magana da Ibn abin nan Jarir Tabari yayi na a bar cewa a bar tabbatar da wanda suke su ne sun kahi gaskiya cikin wannan, ana tabbatar da su wanda sun yi ƙarhin gaskiya. Mun fahimta ko? Eh, ba za a ce a bar haka abadin kwale ba a ta haka nan. Eh, to nan bari mu ji amsa da malam zai bashi. Qultu, malam ya ce sai nace hadha kalamu sahihun, wannan magana ta Ibn Jarir Tabari magana ce ingantatta, amma da sharadi idza tabayyana al'amru, idan al'amari ya bayyana, idan al'amari ya bayyana cewa wani ya wani gaskiya, haka ne dole a tabbatar da mai gaskiya. To amma cikin nan hakikanin wannan zaka cewa ya yi gaskiya, wannan zaka zargi. Mun fahimta ko? Eh, ya ce walakin sai dai idza kanat al-umur, in al'amura sun kasance mushtabihatan, akwai shubuha daga cikin su, lazimal ibtiad, to wajibi ne a nisanci kutsawa cikin magunguna, tunda wannan al'amari akwai shubuha cikin sa, har ba ka sai ina zaka ba, ko ba haka ba? To duk abin da yake da shubuha, faman ittaqa shubuhat faqad istabara'a lidinihi wa irdihi, duk wanda ya gudana abin da yake shubuha to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da addini da mutuncinsa. Amma wa man waqa fi shubuhat waqa fil haram, duk wanda abka ma shubuha to ya abka ma haram. So kamar wannan al'amarin da ya faru na sahabbai, al'amari ne wanda akwai shubuha cikin sa, in ka kutsa mai to kamar ka kada kanka cikin haramun. Shi yasa annabi ya ce yana daga cikin imani idan ka ji ana ambaton sahabbai naka kame, kar ka shiga da kutsawa kana cewa ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Eh, idan ka ji ana bayanin kaddara, annabi ya ce ka kame bakinka, saboda ita kaddara in ta faru kar ka ce ai kaza ne asali, ai kaza ne, ka kame kawai, dan inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Haka ya ce idan ka ji ana bayanin tauraru, in baka iya komai ka kame, dan in baka hankali ka zama mushriki. Dan gaji ana zurfafa cikin bayanin tauraru, ya ce aba ni tun daga tauraruwa kaza na san sai ai ruwa, tun daga tauraruwa kaga he ka hito wani iri. Duk wanga abubuwa ne wanda annabi ya ce a riƙa kamewa akan su. To kaga wannan al'amari akwai shubha, to shine mallan ce to ya zo wajibi ko ya abu yana da shubha a nisanci wannan abin. To ina hujja? Yace falidhalika, ai saboda haka takhallafa al-kathiru min al-mushariki fi hadhihi abin nan ma'arika. Ai shi yasa waɗanda abi ya faru lokacin su tare da su da yawa sun ka kaurace ma, takhalluf sun jaye, ba sun kaurace ma abin, ba su halari wannan yaki da an kai ba na inda cikin sahabbai an samu wanda sun ka kaurace ma abin saboda abi yayi ƙarhin su. To kai yanzu kutsa ma abin ai akwai matsala gare shi. Mun fahimta ko? Mal ya ce idan dan saboda haka fallazi yajibu, abin da ya zama wajibi an na taqiru mu kudurta shi isti'dadi, ai ba ayi shi ba ne akan tanadi liqitalin, akan yaki, ba wai ayi ba ne saboda shiri yaki. Ai mun gani baya ba yaki ake nufi ai ba. Shi yasa ai baya ai sulhu ne, a an ta a kwanta gakin da sai ko ne ta inda zashi, kun ga he lalaku sun shiga cikin wannan al'amarin, ha abi ya zai yaki. Kaga walam yakunu yuriduna alqitala, ba suna nuhi yaki ba su duka, ba yaki suke nuhi ba. Wa naqala Ibn Hazm, da haka Ibn Hazm ya tirato magana gata, wa Ibn Taymiya da Ibn Taymiya sun ka tirato magana anil jumhur, dangane jumhurun malumma. Bari ku ji jumhurun malumma magana da sun kai dangane da wannan yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffina. Sun ga ce al-imtina'u, hanuwa anil kalami akan magana fi hadhihi al-mas'ala, akan wannan mas'ala wajibi ne, wajibi ne a hannu dangane da kutsa mu wannan magana. Yalla mun fahimta. Duk wanda kaga shina bayani akan yaƙin Jamal ko wannan yaki na Sifina, ana yin bayani ne akan abin da ku sani musulmi Allah na iya jaraba ku cikin dukkan al'amuran ta ku addini. Amma ba wai da a karanta a ji daɗi Ko da a karanta a ce mun samu abin koyi, ashe mu ma bari mu yi haka. Ana karanta shi ne akan babin lalura, mun fahimta. Amma a mayar da abu abin magana ko da yaushe a ta tattaunawa a kai, to kaga wannan an hane mu akan wannan. Shi yasa ake siffanta su wannan abu da ya faru tsakanin sahabbai kamar abu ne da zai faruwa tsakanin ma'aifinka da ma'aifiya. Ai kaga duk abin da ya faru tsakanin ma'aifi da ma'aifiya, ai duk yanda ma'aifinka da ma'aifiya suke, wata sai an samu saɓani, ko ba haka ba? Ƙarshen ta ma in shedan ya shiga ana iya kama kokowa ko a ta ƴan magunguna. To yanzu sai mutum ya hito waje shi na faɗi amma yanzu za abin jin daɗi, a sai in bayani ne akan lalura, ko ba haka ba? Aha, to haka ne ake son abin nan mu siffanta wannan abin da ya faru tsakanin sahabbai. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah shi mai rahama, ya suma mai yaƙi, ma'ana shi ya nufaci yaƙi, shi ya gabaci yaƙi, ma'ana shi ne ya fara yaƙi. Yawa da a samu wani zai faɗi haka, to ƙila lahu, a ce mishi a to ai wahum awwalan imtana'u an ta'atihi, to ai ko su ne wanda harkon sun kisi mai da'a. Eh, la mafahimta. In ka zargi ɓangaren Sayyidina Ali, to sai a kawo maka hujja. In ka ce ai shine yatta zuwa ya kasu, to dalili mina ta ya kasu inda su yi mai da'a na cewa su yi jagora na ana wannan da ya ce ku bar wannan magana na zancen a ɗauki fansa aka waɗancan, ku bar wannan magana har zuwa gaba. In sun ka tsayar da wannan ana ta zuwa wannan yaƙi. To kaga ta kowane ɓangare, dan ka san da kowane ɓangare ba abin suka ba ne. Duk inda ka ce ka karkata, ai wani shine ke da gaskiya, sai aka maka lahi ne shi ma. In kuma ka ce wani shi ke da gaskiya, shi ma sai aka maka lahi ne. Shi yasa kenan abin da yayi za mu gani a bar wannan magana kenan shine yahi. To shine malai ya ce in ka ce Sayyidina Ali shine wanda ya riga yaƙi, to sai a ce maka wahum awwalan abin imtana'u an ta'atihi, to su ko su ne farko sun kai yi mishi da'a, wa mubaya'ati, kuma su ne sun yi mai mubaya'a na cewa su yarda cewa amir ne. Wa ja'aluhu, har ma sun ka sanya shi zaliman, azzalimi, musharaka, wanda ya musharaka fi dami Uthman, a cikin jinin Uthman. Wa qabilu, kuma sun ka karɓi alaihi akan shi shahadatu zur, akan ɓangaren Sayyidina Ali sun ka karɓi shahada ta zur, mana an ka faɗa musu sun ka yarda. Mun fahimta ko? Eh, shine malai ya ce sun ka karɓi shahada ta zur ga Sayyidina Uthman, abin nan Sayyidina Ali. Qultu, malai ya ce sanadiyya haka wa ushi'a inda ahli Sham, har wannan magana ushi'a ta watsu inda ahli Sham, a wurin mutanen ƙasar Sham, na cewa anna aliyan, Sayyidina Ali radiya, wai ya yarda bi qatal Usman, da kashe Usman da an kai. Haka wannan magana ta abin nan tawatsu. Mala ya ce waraja'at tayyawaita hadhihi al-isha'a, wannan magana tayyawaita tawatsu inda ahli Sham, wajen ahli Sham, li arba'atu umurin, kuma ta watsu ne ta yawaita akan dalilai guda huɗu, wanda wannan dalilai guda huɗu su ne an ka riƙe hujja ne ga Sayyidina Ali na cewa da hannunsa. Bari mu ji wannan wani dalilai ne. Na farko sun ce adamu qatalat Uthman, ta yanda ya ƙi kashe wanda sun kashe Sayyidina Uthman. Abu na biyu sun ce ma'arkatul Jamal, yaƙin Jamal da yayi. Abu na uku sun ka ce tarkul Madina, dan mi ga Madina ya bar garin Madina, wasakanu bil Kufa, ya zama da ƙasar Kufa. Mun fahimta, ai ya bar ƙasar Madina ya koma ƙasar Kufa. Wal Kufa, kuma can Kufa inda koma, hiyal ma'qilu, ita ce an ce ma'qilu kamar ka ce malja'u ko kuma ce almakan, ita ce wurin da sun ka samu haka qatalatu Usman, mutane sun kashe Sayyidina Usman, can ne sun samu, sai ya bar Madina gari Annabi ya koma can. Kun shi ba ta uku ko? Abana huɗu sun ce kuma anna fi jaishi aliyin, daga cikin mayaƙan Sayyidina Ali, man huwa, akwai wanda muttahamun, ana tuhumar su bi qatl Usman, ana tuhumar su na cewa sun kashe Ali yadun, Sayyidina Ali bai da hannu cikin kashe Sayyidina Usman. Bal ka bari ma in baka da labari, kai mai zargin Sayyidina Ali na cewa yana da hannu wajen kashe Sayyidina Usman, bari ka ji. Kana yal'anu qatalata Usman, shi Sayyidina Ali shine yake la'anta, yana addu'a ta la'anta akan wanda sun kashe Sayyidina Usman.
Yana da hannu cikin haka tana faruwa. Fa in kila, in kuma gama kace hadha wahdahu lam yubih lahu qitalahum, to ai wannan kawai dan ba su yi mubaya'a ba kawai, ai bai kamata a ce ta sanadiyyar dan sun ƙi mai mubaya'a ba a ce gashi har ya halatta yaƙin su saboda wannan lallahi guda. In ma zaka faɗi wannan kana son ka ga laihi ne, ko ba haka ba? Ka aibata, ka ce laihi shine adda laihi, dan haka wanga dan laihi guda da sun kai, dan me zai cewa shi yaƙe su? To bari a koma ɓangaren su. Kila kai ma sai a ce maka innahu ma kana yajuzu lahum ay yuqatilu aliyan likaunihi ajizan an qatli qatalat Uthman. In zaka zarge shi na cewa saboda wanga dan laihi da sun kai zai cewa shi yaƙe su, to sai ka komo ɓangaren su, sai ka ce to su ko yanzu saboda innahu ma kana yajuzu lahum, ai bai kasancewa gare su ay yuqatilu aliyan, su yaƙi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, likaunihi, saboda kasancewa ta ajizan, ya kasa, an qatali na shi yaƙi qatalatu Uthman, dan saboda kawai ya gaza yaƙi wanda sun kashe Sayyidina Uthman, sai su ce su ma za su yaƙe shi. Kenan in ka faɗi haka gare shi, da ikon shi yaƙi waɗancan da sun kashe Sayyidina Ali, abin nan Uthman, amma ya ƙi ya yaƙe su. Ala qatali qatalatu Uthman, yana da iko ne ya kashe wanda sun kashe Sayyidina Usman, wa tarakahu, kuma gashi ya bar su bai yaƙe su ba. Da zaka faɗi haka, to sai a ce maka imma muta'awwilan, ko yayi tawili ne. Mi at-tawili? Kan bayan da ya gabata, ya auna tsakanin maslaha da mafsada. In an kai yaƙin ga wane ci gaba za a samu, in ba a yi shi ba kuma me zai faru? Dole sai ya auna akan haka. To ko ya za dan saboda haka ne abbai yaƙi ba, au mudhniban, ko ya ƙi shi yaƙi ne akan laihi, ma'ana laihi ne yayi, ya ƙi shi yaƙi. To a kaddara ma haka ne, mala ya ce lam yakun zalika mujiban li abin litafriqi aljama'a, ai wannan bai kamata saboda shi ba a ce an samu rabuwar kano al'umma. Yalla mun fahimta. Da a kaddara ma shina da ikon shi yaƙe su ne, ya ƙi shi yaƙe su, ai bai kamata sanadiyya haka ba a ce ta sanadiyya haka an samu rabuwar kawunan al'umma, ko ba haka ba? To shi yasa wannan wuri ake so dukkan waɗanda shubha take son ta shiga tsakanin su, ana zaman lafiya, duk in wani abu yake so ya kutso tsakanin ku ya tarwatsa tahiyar ku, to ai dibi wannan abu wanda zai zama sanadiyar rabuwar Kano al'umma, mi a fa'ida ce, mi a fa'ida tai? Kuma idan rabo al'umma an samu rabo al'umma, to menene hasarar rabo al'umma da an samu? Shi yasa ba komai ba ne ta sanadiyya sai za a samu rabo kanu, musamman in ma saboda abin duniya ne, sai kowa ya jaye a bar duniya can da ta shiga tsakanin musulmi ta raba su akan imaninsu. Ba duk abu ba ne ake son ta sanadiyya ta yi a samu rabuwar kanu al'umma. A tsaya a yi dogon nazari. Kullum in wani abu kaga zai shigowa tsakaninka da abokin zama, tsakaninka da iyalinka, ko tsakaninka da abokan karatu, ko tsakaninka da malumanka, ga wani abu ta sanadiyya ta zai raba kanunku, to wannan abu a dibe shi minana minana shi wannan abu wanda zai raba kanunku. Abinda bai kai kawo ba ne, ai forget ki ne, a bar shi, al'umma su tabbatu akan haɗin kai shine. Amma saboda abin da bai taka kara karya ba a samu rabuwar al'umma, a samu rabuwar kawunan al'umma, kaga wannan hadari ne, Allah ya kare mu. Mun fahimta ko? Mala ya ce wal imtina'u an bai'atihi, kun bai kamata sanadiyar wannan ba su ki yi mashi mubaya'a, bai kamata ba. Bal mala ya ce ka bari, kanat mubaya'atuhu, yi ma Ali mubaya'a ya kasance ala kulli hal, akan ƙone hali dai ku sani, aslahu shine mafi dacewa fi dini, a cikin addini, wa anfa'a, kuma shine umfana suwa lil muslimin, ga musulmi. Ai mai mubaya ta ƙone hali yayi alkhairi, yayi a ce saboda abin da bai taka kara karya ba a samu rabuwar kawunan al'umma. Ya gani ko? Sai gaba ta ƙarshe wadda za mu tsaya a kanta. Mala ya ce man min as-sahabati shahida tilkal mu'arik, abin nan ma'arika, cikin sahabbai su wane ne sun ka hallari wannan mu'arika, wannan yaƙuƙa da an kai? Mala ya ce as-sahabatu alladhina shahidu al-jamal, daga cikin sahabban sun ka hallari yaƙin Jamal, aw Siffin, Sifina ko Sifina, Hum, na farko dai Ali wa Zubair wa Talha wa Aisha wa ibn Zubair, Abdullah kenan Zubair, wal Hasan wal Husaini ɗan sayyidina Ali, wa Ammar bin Yasir da Ibn Abbas da Muawiya da Amr bin al-Asi da Qais bin Sa'ad da Qaqa bin Amri da Jarir bin Abdullah al-Bajali kenan, da Huzaifa dan ibn Sabit da Abu Qatada da Abul Haytham Attiham ako Attiham, yace wa Sahal bin Sa'ad da kuma Jabir bin Abdullahi da Abdullahi bin Ja'far da Adi bin Abi Hatim da Al-Ash'ath bin Qais da Jariyatu bin Qudama ko wa Fadala bin Ubaidin wa Nu'man bin Bashir. Wannan su ne sun ka halar yaƙin Jamal. To wallazina imtana'u wa lam yushariku, wanda ko sun ka ƙi su hallari wannan yaƙi, sun ka ƙi su yi musharaka a cikin wannan yaƙi cikin sahabbai, hum ga su. Na farko akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Mun gani shi Sa'ad bin Abi Waqqas cewa idan kun ga na shiga cikin wannan yaƙoƙa, to ku da kuke son in shiga, dole sai kun kawo min takobi, takobin da yana da baki, yana da idanu, yana ji, takobin da yake furta magana. Ba zan kashe mutum ba sai ya ce Sa'ad kashe wanga kahiri na, ya ce wanga da kashe shi musulmi ne. Ya ce in kun kamin takobi mai wannan sifa, wallahi zai yaki. Amma kawai in yaƙi in shiga yaƙin musulmi, ya ce ce da dai ya an kama takobi, abu ne mai wuya ko. Allahu akbar. To wa Sa'id bin Zaid, Sa'id bin Zaid da zuma shine mun ka khutba kan shi, mutum na 10 na ƙarshe wanda aka ma albishi da aljanna. Da mun karkare ƙarshen khutba ta al-ashra al-mubashirin bil janna, wanda ya kamata a ce musulmi sun san su. Da Abdullahi bin Umar, kashi ma bai shiga wannan yaƙoƙa ba. Da Muhammad bin Maslama, da Usama dan Zaidu, Allahu akbar, da Abu Huraira, da Zaid bin Thabit wanda ya kowa sanin gado, ilimin gado, da Imran bin Hussein shi ma, da Anas bin Malik, wa Abu Bakra As-Saqafi, da Al-Ahnaf bin Qais, da Abu Ayyub Al-Ansari, da Abu Musa Al-Ash'ari, wa Abu Mas'ud Al-Ansari, da Al-Walid bin Uqba, da Sa'id bin Al-As, da Abdullah bin Amr. Amma kaga babani ya shiga ko? Afwan, wa Abdullah bin Amir, ashe gashi nan gaba. Da Abdullah bin Amr bin Al-As shi ko. Amma kaga baba ne a ko Amr bin Al-As shine komanda, yana cikin wancan yaƙoƙa. Da Abu Barzata Al-Aslami, da Uhban bin Saifiya, da kuma Salmata bin Al-Akwa. Bal ma ya ce ka kabari jullatu sahaba, da yawa cikin taron sahabbai radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya sharar su shi ƙara musu yarda, da yawan su ba su hallari wannan yaƙoƙa ba. Mun fahimta ko? Kenan sai qissatu tahkim, wannan bayanin ne mai zaman kansa. Kenan sai mu bari sai darasi na gaba ko? Darasi nawa za mu tashi kenan?